Duk wani mai maulidi, kar ka cire ko ɗaya, ka tambaye shi daga hijira shekara ta farko har shekara ta 350 a duniya wa ya taɓa maulidi? Shekara ɗaya, 100, 200, 300, ka tambaye shi cikin shekarun nan 300 da aka yi ana musulunci, a cikin annabi ya rayu, a cikin sahabbai suka rayu, a cikin tabi'ai suka rayu, a cikin tabi'ut tabi'ina suka rayu. Waɗannan mutanen kirki ne ko na banza? Mutanen kirki ne. Sahabban nan sun samu aljanna ko ba su samu ba? Sun samu. Sun yi maulidi? Ba su yi ba. Cikinsu ba wanda ya san wani abu maulidi, babu shi. To yaushe bayan Allah ya saukar da Qur'ani, sunna ta zo, annabi ya rayu har ya rasu, sahabbai suka rayu gaba ɗaya suka rasu, tabi'ai suka rasu gaba ɗaya, babu wani wanda ya san wani abin da ake kira maulidi a duniya, kuma ka ce addini ne? Ya aka yi zama addini? Addini na ina ake samun shi a Qur'ani? A ina ake samun shi a sunna? Suwa suka yi aiki da shi a aikace suka fassara? Annabi da sahabbai. Ba su san maulidi ba, ina ka samai? Kuma abu na biyu, waɗanda suka ƙirƙiro maulidin na 'yan shi'a ne. Ba wai 'yan shi'a, 'yan shi'ar ma, cikin 'yan shi'a ma akwai masu kayartar da su. To yaushe za a zo a ce an yi abu, an yi karni ɗaya, an yi karni biyu, an yi karni uku, ba a san shi a tarihin musulunci, kuma a yau ka ce wai wanda bai shi maki annabi ne? Abubakar bai yi ba, to maki annabi ne? Usmanu bai yi ba. Imamu Maliku ka kai shi son annabi? To bai yi ba. Amma kun kai da duk masoya annabi. Sai ni yau da nace ban yarda da shi ba, kuma da nace ban yarda da shi, me yasa nace ban yarda ba? Saboda babu a Qur'ani, babu a sunna. Duk faɗin rawaninka da girman rawaninka, baka isa ka aya mai nuna maulidi cikin Qur'ani ba. Dan kana jawo ta za mu tambaye ka, ayan na akan wa ta sauka? Akan annabi. Ya san fassara ta ko bai sani ba? Ya sani. Sai ka ce maulidi take ne, ma'ana kuma ya san ta kuma bai aiki da ita ba. Sahabbai duk suka rasu ba su yi aiki da ita ba, tabi'ai duk ba su fahimce ta ba, su Imamu Maliku, Shafi duk ba su, sai kai yanzu ka fahimci maulidi take ni. Wannan nuna kai ne baka fahimci ayar ba. Haka ba wanda ya isa ya kama hadisi a duniya wanda ke nuna ya halatta ya maulidi, sai dai mutum ya yi ma dubara ya shiga nan ya hita nan, amma aya ko hadisi wallahi ba za ka iya ba. Sai mutum ya ce, "To ya abin da ke nuna ana maulidi, annabi yana azumi duk ranar Lahadi, duk ranar mai ranar Litinin, ya ce wannan rana kai to azumi aka ce kar kai, ka je kai azumin mana. In maulidi sai kai azumi, in kai azumin za a yi jayayya, ba wanda zai jayayya. Amma kai sai ka bar azumin, sai ka kirkiro wani abu, ka ce ga wuridi da ake, ga rawa. Yanzu tun abun a iyaye da kakanni da ya ga ranar maulidi ne ake, sai a buɗe shiriniya, sai a karanta, a yi hawaye, a matsa ido, a tashi, a karanta sirar annabi, shi kenan a tashi a watsi. Sannu sannu abun na girma, dan daman bid'a sharrin ta kenan. In ka buɗe ƙofar ta, kai da kanka baka isa ka dasa mata birki ba. Dan kana buɗe ƙofar to tana ƙara girma, tana ƙara girma, tana ƙara girma, har ya kai inda da dattijawa tsohi daban, mata daban, maza mai daban, yanzu kuma an cakuɗe. Tun ana karatun addu'o'i, ana karatun sira, sai aka fara haɗa da me, ana ɗan buga ƙirji, har ya kai inda yanzu an fara cakuɗe maza da mata, har ya kai inda ana yi a zaune, yanzu an miƙe. Ba wai an miƙe, yanzu tahiya ake kan titi. Kaga mace tana kwance tana birkiɗa ɗoniya, wai a juya dan Muhammadu. Wannan da shine addinin musulunci wanda mai hankali zai shige shi. Tsoho da gemu da hurhura yana rawa, yana bira, yana faɗuwa, da wannan ne addinin musulunci wanda mai hankali zai shige shi. Dattijo da hurhura yana rawa, ina ka taba ganin dattijo arziki yana rawa? A ina ne? A ce an ce kudu maza da mata, kaga mutum ya zo ya kuma duk falalan nan ta rawa, shi shehin mai babban rawani ba taɓa ganin ya rausaya ba,